Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsiri a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan a wannan masallaci na gidan ƙasa, unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 4, miladiya ta 2023. Idan ana tare da mu a jiya, cikin ikon Allah da ƙudurarsa, mun fara tafsirin suratul Inshiqaq, wanda mun tsaya akan aya ta 15, to amma kuma za mu koma baya daga aya ta 13, innahu zanna. Insha Allah muna fata Allah ka ba mu ikon fassara daidai saƙon da yake ciki na gyara, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Abin da yake na aiki kuma ake buƙata a aiki a cikin sura da sauran surorin da za mu karanta, Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa da aikatawa a rayuwarmu, ka sa kuma mu samu rabauta rayuwarmu duniya da lahira. Allah ka dace da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون.
Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki bayan ya yi magana akan wa amma man utiya kitabahu wara a zahari, mun ji wannan cewa amma wanda za a bashi littafinsa ta bayan bayansa, fa sawfa yad'u subura, da sannu zai rinka kiran halaka, wa yasla sa'ira, kuma zai shiga wutar sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura, domin shi ya kasance a cikin iyalansa a duniya masruran, yana farin ciki da alfahari. Sai aka ce innahu zanna allan yahur, kuma shi yayi zaton cewa ba zai koma zuwa ga Allah ba. Shi a tunaninsa, a zatonsa, idan ya mutu ya mutu kenan, ba zai koma zuwa ga Allah. Bala, na'am, Allah ya ce tabbas, ƙwarai kuwa, inna rabbahu, hakika ubangijinsa, kana bihi basira, ya kasance game da shi mai gani ne, yana ganin dukkanin ayyukansa da kuma abin da yake aikatawa a wannan rayuwa ta duniya lokacin da ya gabata. Fala uqsimu bishafaqa, Allah ya ce ina rantsuwa da shafaqi, shine wannan jaja-jajan bayan gari ya yi ja a magariba, za ka ga akwai jaja-jaja lokacin da rana ta faɗi. To idan gari ya fara nisa, ya fara nisa, to sai ga garin ya yi duhu, to sai shafaki ya buya, sai gari ya dire da duhu gaba ɗaya. To shafaki wannan ɗan haske hasken jaja-jaja, to shine fala uqsimu bishafaqa, ai uqsimu bishafaq kenan, ina rantsuwa da wannan shafaki din. Wallahi, da dare, ina rantsuwa da dare, wa ma wasaka, da abin da ya tattara, domin da dare yakan tattara dukkanin halittu, kowa sai ya koma gidansa. Wa da annan laila libasan wa da annan nahara ma'asha. Kaga dare zai zanto libasan, tufafi ne ga kowa, rufin asiri. Duk gwagwarmayar da kai da rana da safe, ƙarshe za ka koma mai cikin gidanka, shine rufin asirinka, kowa ya tattara a gida. To shine a wallaili wa ma wasaq, da dare da abin da ya tattara na daga halittu za su koma gidajensu, da sauran dukkanin ma a dabbobi, kowace ba dabba za ta koma gidajenta, kamar kaji da sauransu da abubuwa da tumaki da dabbobi, kowanne zai taimakon shi. Shi ne wallaili wa ma wasa. Wal qamari, da kuma wata, Allah yana rantsuwa da wata, idan tasak, a lokacin da ya haske ya cika, shine lokacin da ya kai irin 13, 14 nan, 15, cikakken wata, lokacin da ya cikan nan, to shine wallaili a wal qamari idan tasak. Allah yana rantsuwa da wata idan tasak, idan ya haske ya cika. La tarkabunna dabakan, aka ce lallai tabbas za ku hau dabakan an dabaka, hali bayan hali, ma'ana daga wannan halin za ku fita zuwa wannan hali, shine la tarkabunna dabakan an dabaka, lallai za ku hau wani hali bayan wani hali. Idan kun fita daga wannan matsayin, za ku shiga wannan matsayi. Kamar rayuwar ɗan adam ce ita ma, kaga an haife shi yana jariri, to daga nan a tafiya ta yi, ma'ana tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, sai ga yaro ya fara girma, ya zama matashi, tafiya ta sake tafiya, sai ya zama tsoho. Allahu allazi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhufan wa shayba. Kaga an yi magana an ce Allah ya halicce ku daga rauni kana jariri, bayan rauni kuma sai a baka ƙarfi, ka yi girma, ka cika, daga cika kuma sai ka dawo da rauni a ƙara maka da furfura. To shine latar kabun na ɗabaka, lallai tabbas sai kun hau wani mataki, wani hali bayan wani hali. Idan ka shiga wannan halin, za ka koma wani halin, haka rayuwa take juyawa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lamu Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Haka Allah yake juya kwanaki, ake jujjuya su tsakanin mutane. Yau za ka ji daɗi, gobe ka ji rashin daɗi. Yau kana da kuɗi, gobe ba ka da kuɗi. Yau da lafiya, gobe ba lafiya. Yau kana farin ciki, gobe kana cikin baƙin ciki. Shine la tarkabunna dabakan an dabaka. Fama lahum la yu'minun. Me ya same su ba sa yin imani? Su kafirai, me yake damun su? Me ya same su? La yu'minuna, ba sa imani. Wa idza quri'a alaihim alquran, haka ma idan aka karanta alqur'ani a gare su, la yasjudun, Ba sa sujjada, abinda ake nufi da sujjada a nan ba sa rusunawa, ba sa dunkufawa sallah, ba sa yin wannan. Ko da Allah yake cewa wa in qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan. Kaga nan ma aka ce wadkhulul baba sujjada wa qulu hiqatun naghfir lakum khatayakum. Lokacin da za ku shiga wannan alkarya aka ce idan kun zo wadkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar garin kuna masu risinawa. Kaga nan ma ba sujjada ba, sai aka ku dunkufa ku durkusa. To da suka zo sai ya zamto da aka ce su shiga a dunkufe, sai ya zamto suna ɗan ciki, sannan kuma suka ce hindatu maimakon hindatu. An ce su ce hindatu, Allah ka gafarta mana zunubanmu da sauran, sai suka ce hindatu alkama. Kaga sun canza abin nan ɗin mutanen Annabi Musa ke. To nan ma sai aka ce wa idza quri'a alaihimul qur'an, idan aka karantar da su alqur'ani, ma'ana aka karanta musu alqur'ani da saƙon da yake ciki, la yasjuduna, ba sa rusunawa. Balil ladina kafaru, sai dai waɗanda suka kafirta suka yi kafirci, yukazzibu, suna karyatawa ne. Wallahu a'lam bima yu'un, Allah shine mafi sani da abin da suke tattarawa, mana abin da suke tattarawa a cikin littafinsu, abin da kake aikatawa a duniya ana nan ana tattarawa, ana rikodin, ana rikodin, a ranar kiyama za a kawo maka shi, a bujuro ma shi, a ce fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, za a ce to ga littafin ka, ku zo ku karanta, yana farin ciki an bashi littafin sa na hannun dama. To shine za a Allah wallahu a'lamu bima yuqul. To shine wallahu ala a'lamu bima yuqul, ko Allah shine mafi sani da abinda suke tattarawa. Nan sun yi abin nan ko sun ce wallahu ala a'lam, wallahu a'lam bima yuqul. Ya ga ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba wacce take mai raɗaɗi. Bishara a nan ai akhbiruhum kenan, ka ba su labari, don ba bishara ba ce, domin dai a tura musu haushi, taubiki kenan, tura haushi. Sai aka ce to kai musu bishara. Shi yasa ƴan wuta in suka shiga cikin wuta sai a ce fama asbarahum ala nar, mamakin haƙurinsa a cikin wuta. Kaga ba magana haƙuri, suna ta ihu, suna ta kururuwa. Saboda haka nan ma shi yasa aka ce fa bashirhum bi azabin alim, ka ba su labari da azaba wacce take mai raɗaɗi da za ta same su. Illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, lahum ajrun, suna da lada gairu mamnun, wanda yake ba mai yankewa ba. Mamnun gaira mamnun, ai gaira maqtu, gaira manqus, yana ɗaukowa shine ba wanda yake tawayayye ba, ba wanda yake yankake ba, za a ba su cikakken lada su waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kenan. Shi yasa ya zo daga fasarar da malamai suka ce a shafaku da yake fala uqsimu bi shafaq, suka ce a shafaku al-umrat shine jajajajen nan na gari a lokacin da rana ta faɗi, ba ta daɗe da faɗuwa ba, za ga gari akwai jajajaja, to shine ashafaq. Ya zo daga Abi Huraira yake cewa ashafaqu al-bayaw shine haske. Fa shafaqu huwa al-umratu al-ufuqi imma qabla tulu'i shamsi. Sai ya ce shafaqi din shine wannan jajajajen da yake a sama, sasannin sama, ko dai ya zamto kafin faduwar rana kamar yadda Mujahid ya faɗa, wa in ma ba'da ghurubiha, ko kuma bayan faduwar rana, amma huwa ma'rufun kamar yadda yake wannan sananne dama inda ahlul lugha, a wajen malaman larabci akan ce shafaqi, abinda ake nufi da shafaqi shine lokacin da rana ta faɗi da sauran haske-hasken gari nan jajajajen, to shine shafaqi, wanda shine sananne a wajen malamai. Kamar yadda Al-Khalil bin Ahmad yake cewa ashafaqu al-umratu min ghurubi shamsi ila waqtil isha'i al-akhirah. Shafaqi shine wannan jan da yake lokacin faduwar rana har zuwa lokacin isha'i ta ƙarshe. Bai za ta haba ila gaba shafaqu.
Idan ya tafi wannan shafaƙin, sai a ce shafaƙi ya ɓuya, ya tafi. Sannan Jauhari yake cewa a shafaƙu baqiyatu dawi shamsi wa humratiha fi awwalil layli ila qaribin min al-atama. Shi kuma sai yake cewa shafaƙi shine ragowa abin da yake hasken rana da wannan jajajajen nata a farkon dare har zuwa kusa da farko-farkon lokacin atama, isha'i kenan. Wannan shine shafaƙi ne kamar da aka sani, lokacin da rana ta faɗin nan akwai ɗan sauran haske-haske, to har zuwa dai lokacin da gari zai zama duhu gaba ɗaya, to an fita daga shafaƙi an shiga sallar isha'i. To shine abin da Allah yake rantsuwa fala uqsimu bi shafaqi a nan. Ya zo a cikin hadisi na Muslim, hadisin Abdullah bin Amr daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waqtul maghrib ma lam yajibu shafaq. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, lokacin sallan magriba muktarinta shine matuƙar dai shafaki bai buya ba, shine wannan haske hasken gari yana buya, gari ya dire da duhu, to an shiga isha'i. Kaga mahallin shahid a maganar shafaki din da aka yi shine sai ya ce lokacin sallar magariba yana farawa ne lokacin da rana ta faɗi har zuwa lokacin da gari yake da ɗan haske-haske, matuƙar wannan hasken bai buya ba, shafaki kenan. To sai yake cewa fa hadha kulluhu dalilun ala anna shafaqa huwa kama qala al-Jawhari wal Khalil. Yace to wannan baki ɗayansa ne, shi shafaki shine kamar abin da al-Jawhari ya faɗa da Khalil bin Ahmad, waccan magana da muka kenan ta ɗazu, cewa yana kasancewa ne bayan faɗuwar rana. Lakin saha an Mujahid, sai dai ya inganta da kuma daga wajen Mujahid, shi kuma sai yake cewa annahu qala fi hadhihi al-aya wala uqsimu bishafaq. Shi kuma ya faɗa game da wannan aya wala uqsimu bishafaq, sai yake huwa naharu kulluhu, shine yinin gaba ɗaya shi kuma a wajensa. Wa fi riwayatin anhu aidan annahu ashafaqu ash-shamsu, a wata riwaya kuma sai yake ashafaqi shi kuma shine rana. Mahallin shahid ma'arufi dai ashafaqi shine dai wannan faɗuwar rana, lokacin da rana ta faɗi har zuwa dabda lokacin isha'i, wannan shine shafaqi. Inda Allah ya cewa fala uqsimu bishafaq, sai aka ce me? Wallaili wa ma wasaka, da dare da abin da ya tattara. Ai ana nufin ai jama'a ka annahu aka sama bil bidiyai wasilali, ana nufin a nan kamar Allah ya rantsuwa da haske, sannan kuma ya yi rantsuwa da duhu, domin shafaki ya kaga akwai raguwa haske hasken gari, shi kuma dare kaga duhun ne gaba ɗaya. To sai ka ce an yi rantsuwa da haske, sannan kuma an yi rantsuwa da wannan duhu ɗin. Ibn Jarir yake cewa aqsama Allahu bin nahari mudbiran wa bil layli muqbilan. Allah ya yi rantsuwa a nan da yini yana mai juyawa da baya, da kuma dare yana mai gabatowa. Kaga a shafaq ba yini ne ya tafi ba zai ba yinin zai kare gaba ɗaya, to shine shafaqi. Sannan kuma wallahi wa ma wasa, kaga daren ne yake tahowa yake tahowa yake tahowa. To shine abin da Ibn Jarir ya faɗa, wallahi wa ma wasaq. Sannan ya zo da aka ce wallahi wa ma wasaq, Allah yana rantsuwa da dare wa ma wasaka da abin da ya tattara, sai aka ce wa ma jama'a min najmin wa dabati, na daga abin da yake tattarawa na taurari da dabbobi, domin kowace dabba musamman dabbobin gida ƙoƙari suke kowace ta koma makwancinta ta tattaru. In aka ce dabba kuma har mutum yana shiga, domin duk abin ɗan adam neman kuɗinsa da abubuwan da yake na rayuwa, in aka ce dare yayi za a ga kowa yana ƙoƙarin koma gida, kowa yana ta koma gida. Hatta tsuntsaye da safe za ka ga sun fito far sun tafi neman abinci, da yamma kuma za ka suna ta koma shekarsu. Shi yasa aka buga misali a hadisi, mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, law annakum tawakkaltum ala allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayra yaghdu khimasan wa yaruhu bitana. Aka ce da za ku yi dogaro ga Allah maɗaukakin sarki, haƙiƙanin dogaro ga Allah, to da ya azurta ku kamar yadda yake azurta ɗan tsuntsu. Tsuntsu yake azurtawa, zai fita da safe khimasa yana mai yunwa, cikinsa empty ba komai, wa yaruhu bitanan, Da yamma da daddare kuma sai dawo a cikin cikinsa, kuma ya rago wani abin da yake a bakinsa ma wanda zai zuba ‘ya'yansa a bakinsu, tunda za ga tsuntsu wanda zai zuba ƙananan ‘ya'yansa sai ya rago a bakinsa, in ya zo sai ya dinga bin su yana zuzzuba musu yana ci. Ga tawakkali kenan, a fita a je a nema. Idan aka nemo, in dai insha Allah in dai ka fita za ka samu. To da daddare kuma sai kai ƙoƙari ka dawo makwancinka. Mai nema yana tare da samu, ko kamar da wasa suka ci. To shine wallahi wa ma wasaq. Allah yana rantsuwa da dare da abin da ya tattara na dukkanin dabbobi da kuma halittu gaba ɗaya da suke komawa makwancinsu. Wallahi wa ma wasaq, Ikrima yake cewa ya qulu ma saqa min zulmati idza kana al-laylu zahaba kullu shay'in ila ma'awahu. Aka ce abin da ya riga ya gabata shine min zulmatin, an yi rantsuwa da wannan dare. Idza kana al-laylu, idan dare ya kasance, zahaba kullu shay'in, kowanne abu zai tafi, ila ma'awahu, zuwa matattararsa, makomarsa, gidansa, makwancinsa. To shine wa ma wasaqa din. Wal qamari idan tasak, Ibn Abbas yake cewa idan jama'a wastawaki, da kuma dare a wata idan tasaka, idan ya tattaru ya daidaita, kamar yadda muka fassara ɗazu, wata ya raba tsakiya kenan, 13, 14, 15, lokacin da ya hasken nan wata ya raba. To shine kamar yadda Ibn Abbas ya ce idan jama'a wastawa, idan ya ma'ana ya tattaru ya daidaita, to shine a wal qamari idan tasak. Sannan wal qamari idan tasak, kamar yadda ya zo daga Dahhak, yake cewa izastawa kenan, idan ya daidaita. Alhassan shi ma yake cewa wal qamari idan tasak idan jama'a idan tala'a, ana nufin idan wannan wata ɗin ya tattaru kuma ya cika, to shine wal qamari idan tasak. Sannan Katada yake cewa idza stadara, wa ma'ana kalamuhu annahu takamala nuruhu wa abdara ja'alahu muqbilan lil-layl wa ma wasaka. Sai suka ce zancen su yana nufin idan wannan daren ya cika wannan hasken nasa, sannan kuma ya zama watan ya yi girma, sai wannan dare yana mai gabatowa, sai kaga ya yi hasken ya haska. Domin an ce a washen tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al. Kaga ita rana tana tafiya zuwa matabbatar, sai ta faɗi, sai ta fito. Wal qamar qaddarna manazila hatta ada kal urjun al qadim. Wata sai muka kaddara shi manazil manazil, ma'ana step step, mataki mataki, har ya zanto ya yi girma. Tun yana jinjirin wata alhilal zai koma alkamar ya koma Badar, duk dai gashi nan har ya girma, da ƙarshe ya sake komawa sai ya faɗi. To shine wal qamari idza tasaq lokacin da ya cika. La tarkabunna dabaqan an dabaq, aka ce lalle tabbas za ku hau mataki bayan mataki, daga wannan matakin za ku hau wannan mataki, ai halin ba da halin kenan, ana nufin wani hali bayan wani hali za ku hau. Haza qala haza nabiyukum, wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. La ya'ti amun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. La tarkabunna dabaqan an dabaq, wasu malamai suka ce shine ba wata shekara da za ta face wacce za ta zo a bayan ta ita tafi shari fiye da wacce ta wuce. To shine la tarkabunna dabaqan an dabaq, da sannan za ku hau wani hali bayan wani hali. Idan kuna cikin kuncin rayuwa da tashin hankalin rayuwa da taɓarɓarewar rayuwa, to za ku ga al'amarin kullum daɗa taɓarɓarewa yake. Jiya ta fi yau, ko yau ta fi gobe, waccan shekara da ta wuce ta fi wannan shekara, wacce za ta zo wannan ta fi ta. To la tarkabunna tabaqan an dabaq kenan. Kullum abun daɗa taɓarɓarewa yake, ana dosar alƙiyama, domin ba za a tashi alƙiyama ba sai akan ashararan mutane masu sharri, masu saƙo yawa, ma'ana sai sharri ya yawaita da saƙo ya yawaita, duniyar ta gurɓace, mutanen da suke cikinta, to a kansu za a tashi alƙiyama. To shine La tarkabunna dabakan an dabak. Bayan wannan, da bayan an ce la tarkabunna dabakan an dabak, wasu malamai kuma suka ce ai a'malun min qablikum manzilan ba'da manzili. Ana nufin la tarkabunna dabakan an dabak, za ku hau wasu ayyuka na mutanen da suke kafin ku mataki bayan mataki, musamman a ayyuka wanda suke marasa kyau za ku ta koyi da Yahudawa mataki bayan mataki. In kun koye su a wannan ɓangare, gobe za ku sake koye su a wannan ɓangare, jibi ku sake koye su a wani ɓangaren. To shine hali bayan hali za ku ta kwaikwayo wasu abubuwa na ayyukan da mutanen da suka gabace ku sun aikata. Sannan a ya zo a cikin hadisi sahihi, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda zai fassara maka wannan aya ya karfafe ta, ya ce la tarkabunna sunana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzzati hatta law dakalu hujra dabbin la dakhaltumuhu. Manzo Allah yake cewa wallahi da sannu za ku dinga bin hanyoyi irin hanyoyin waɗanda suka gabace ku, ma'ana a daki-daki, daga wannan kun bi wannan sai ku sake bin wannan, ma'ana step by step za ku dinga bin hanyoyin magabatan ku, musamman wanda suke marasa kyau. Aka ce hatta da za su shiga ramin damu sai kun shiga cikinsa, saboda yadda kuke tsananin koyi da su, yadda kuke tsananin koyi da halayensu da abin da suka aikata 100%. To ka wannan hadisin zai ƙara fassara maka wannan aya kuma zai ƙara fito maka da ita fili. Qalu ya Rasulullah, to a cikin wannan hadisin sai aka ce ya ma'aikin Allah, su waye aka ce za mu koyi da su 100%? Al yahudu wan nasara ake nufi? Ana nufin yahudu da nasara? Kala sai ya ce faman? Yace to wa ake nufi ba su ba? Ai su ake nufi yahudu da nasara. To kaga wannan hadisi shi ma zai shiga da tarkabunna dabakan an dabak. Sannan la tarkabunna dabakan an dabak ya zo daga Ibn Abbas. Sa'id bin Jubair yake cewa ana nufin qaumun kanu fi duniya khasisun amra fartafa'u fil akhirati. Suka ce la tarkabuna dabakan an dabak, ai wasu mutane ne a duniya aikin su zai zanto suna cikin rauni, aikin su mai rauni ne a rayuwar duniya, amma kuma sai a ɗaga matsayinsu a lahira. Kaga la tarkabuna dabakan an dabak kenan. Wa akaruna kanu ashrafan fid dunya fantada'u fil akhirati. Suka ce wasu kuma sun kasance a duniya masu ɗaukaka ne, sai a kaskantar da su a lahira. Kaga zai ɗauki la tarkabunna ɗabakan an ɗabak kenan. Mutanen da suke a duniya wasu a kaskanta suke ba kowan kowa ba ne, musamman ɓangaren abin da ya shafi na rayuwa kamar dukiya da kuɗi da matsayi da sauransu. To amma saboda tsoron Allah da aikin alkhairinsu sai a ɗaga darajar su, su zamto su ne ƙololuwa a ranar lahira. Su kuma waɗanda suka kasance masu ɗaukaka a duniya saboda rashin biyayya Allah, saboda kalla inna insana la yatagha an ra'ahu stagna, hakika ɗan adam yana ɗagawa, yana jiji da kai, yana kafafa saboda ya ga ya wadata yana da kuɗi. Saboda haka sai wannan kuɗin nasu ya halakar da su, ya kautar da su daga biyayyar Allah. To a wannan lokaci a lahira kuma sai a dankwafar da su, a kaskantar da su daga wannan matsayin maɗaukaki su koma su ne makaskanta, sun fi kowa wulaƙanta a lahira. Da zai shiga ƙarƙashin da tarkabunna dabakan an dabak. Ya zo a cikin hadisin Ali bin daga Muhammad bin Ali an Jabir bin Abdullah yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa inna ibn adam lafi ghaflatin fi ma khuliqa lahu, inna Allah ta'ala idza arada khalqahu qala lil malaki uktub rizqahu, uktub ajalahu, uktub akharahu. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam yana gafala akan abin da aka halicce shi dalilin wannan halittar tasa. Domin idan Allah ya nufin zai yi halittar dan adam, zai ce wa wannan mala'ika rubuta arzikinsa, rubuta ajalinsa, rubuta shekarunsa.
To idan aka rubuta, sai a ce sake rubuta, dan wuta ne ko dan aljanna ne wannan bawan Allah. To saboda haka a daidai wannan lokaci sai a ɗauke wannan mala'ika, sannan sai a turo masa wani mala'ika, shi kuma yana mai kiyaye shi a rayuwarsa. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi ya'khuduna min amrillah. Kaga za a turo mala'iku masu kiyaye shi kenan. To shi ma sannan sai a sake turo da wani mala'ikin a wakilta shi, yana mai rubuta hasanat ɗinsa, kyawawan ayyukansa da kuma munanan ayyukansa. In ya alkhairi a rubuta, in ya sharri a rubuta. To a daidai wannan lokaci in mutuwarsa ta halarto, ma'ana ajalinsa ya zo lokacin da zai mutu, to sai wasu mala'iku guda biyu su gabato kusa da shi, ya zo sai ya ɗauke ransa. Idan aka ɗauke ransa aka saka shi a kabarinsa, sai a dawo masa da ransa cikin wannan jikin nasa. To sai a turo mala'iku masu tambayar kabari wanda za su masa tambayar kabari. Haka dai har ya zamto a ranar kiyama za a zo a tashe shi a auna ayyukansa na alkhairi da na sharri. To shine duk zai ɗauki latarkabunna ɗabakan an ɗabaka, tunda mataki mataki ne ko. A cikin hadisin nan na Sayyidina Umar, sanannen hadisi da yake cewa in ma'ana inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 layla 40 yawman nutfatan. Dan adam ɗaya daga cikin ku ana tattara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana mani. Summa yakunu alaqatan mithla zalik, sannan sai ya kasance gudan jini kwatankwacin haka kwana 40 ɗin kenan, kawo kwana 80 kenan. Summa yakunu mudagatan mithla zalik, sannan sai ya kasance gudan tsoka kwatankwacin haka kwana 40 ɗin, kwana 120. Summa yursalu ilayhi al-malak, sannan sai a turo masa mala'ika, bai umaru bi arba'i kalimati, ya umarce shi da kalmomi guda huɗu. Idan a cikin mahaifiyar tasa da ake wannan a wannan kwana 120 ɗin, wata 4, sai ya ce sai bai Umar bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin am sa'id. Zai umarce shi ya rubuta arzikinsa, zai rubuta arziki kaza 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 za ka ci a duniya, shinkafa ƙwaya miliyan kaza za ka ci a duniya, ko ruwa ɗigo drop kaza za ka sha, kana gama shan sa ka ƙare arzikinka, ka cinye shi. Miliyan kaza za ka kashe a duniya, daga su ba ƙari. Za ka ga in mara lafiya yana kwance a asibiti ana ƙara mai da ruwa, to sai ga wani lokaci ya tsaya cak, ruwa ya daina shiga, to ya gama cinye arzikinsa, ba wani wanda zai sake shiga, ba zai sake shiga ba, ajalinsa ya zo ya cinye iya arzikinsa. To saboda haka duk wanda kaga ya mutu sai da ya gama cinye arzikinsa, ba a gaggawa sai ka gama cinye arzikinka. To shi ne aka ce bi katibi rizqihi, zai rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa. Za ka yi shekara 50 ko 100 ko 70, duk za a rubuta. Sannan wa shaqiyyin am sa'idun, za ka rubuta dan aljanna ne ko dan wuta, duk an gama wannan. Sai dai kuma aya ta ce a cikin hadisin ma aka ce Allah yana iya canza littafi ko wa inna ahadakum la ya'malu amalul jannati fa yasbiqu alayhi kitabu, ko ɗayan ku yana aiki na alkhairi na yan aljanna, sai littafi ya riga a gare sai a canza littafi, sai ya aiki na yan wuta, dab da zai mutu sai ya shiga wannan wuta. Wani kuma zai kasance na aikin yan wuta yan wuta tsawon rayuwarsa, sai ya rage dab da zai mutu sai ya aikin alkhairi sai ya shiga wannan aljanna. Kamar yadda muka ji wancan hadisi na kwanaki ko wanda ya shafi ne shi da kuma wanda mai ya kashe mutane 99 nan, kaga duk hujja ce. Kaga sai da ya zo mutuwa, dab da zai mutu ya tuba bayan ya kashe mutane 100, ya tafi hanya, sai Allah ya kawo ajalinsa kafin ma ya karasa ya tuba, kuma Allah ya yafe masa dalilin niyyarsa mai kyau a hanya, saboda tuba zai je. To kaga Allah yana yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah yana goge abin da ya so, yana tabbatar da abin da ya so. Ko da an rubuta a cikin cikin mahaifiya kai dan wuta ne, Allah zai iya canjawa in ka fito duniya a ce a maida wannan dan aljanna. Zai iya ka canja kuma a cikin an rubuta a cikin cikin mahaifiya kai dan aljanna ne, a juya saboda wani hali a juya a ce a maida wani dan wuta. To ba a alfahari, ba a cika baki, kai ta cika baki ni musulmi ne, ni kaza ne, mu mun sha, ba a yin wannan. In ba gani kai ka cika da imani ba, kai ta addu'a, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa ƙarshen mai kyau, Shine abin da ake nema ga mumini kullum. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ka tattali musuluncinka, kar ka saki ka mutu, kar ka yi sakaci ka mutu ba ce kana musulunci. Duk rantsi, duk gurɓacewar rayuwa, duk zamani yadda zai zo ya jujjuya, kada ka rasa musuluncinka saboda duniya. Kada ka yi wasa da addini. To shine fala tamutunna illa wa antum muslimun. To shine aka ce zai zama to dabakan an dabak din, mataki bayan mataki. Daga wannan rayuwa matakin da za a ɗauka bayan ka gama rayuwa shine ƙarshe a ce matakin rayuwarka ya zo ƙarshe, za ka mutu ka je ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki domin kuma ka girbi abin da ka aikata, ko dai alkhairi ko sharri. Malamai suka ce as-sawabu min at-ta'wil qawl man qala la tarkabunna anta ya Muhammadu halan ba'da halin wa amran ba'da amrin min ash-shada'i. Suka ce abin da yake mafi daidai daga cikin tawili tafsirin da wasu malamai suka yi wanda zai dace, fassara ce mai kyau. Suka ce ana nufi ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lalle tabbas wallahi zaka hau wani hali bayan wani hali da al'amari bayan al'amari na tsananoni, tsanani iri iri zaka hau shi. Idan ka kuma tarihi lokacin da manzo Allah yake garin Makka da sahabbai, wani irin tsanani ne ba su shiga ba, kunci da tsangwama da cutarwa daga kafirai. Daga ƙarshe aka ce me hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Suka ce yaushe ne taimakon Allah zai zo? Ala inna nasarallahi qarib. Aka ce taimakon Allah yana nan kusa, kuma ya zo Allah ya taimake su. Aka hijira zuwa Habasha, aka dawo, aka sake daga ƙarshe aka hijira zuwa Madina. Duk da ya kawo tsangwamar da ake musu da cutar da su. Manzo Allah yana sallah sallallahu alaihi a zuba a dora masa kashin dabba a bayansa ko mahaifiyar wannan mahaifar raƙumi taguwa kenan, a dora masa a bayansa, a dora a sa ɗaya a hanyarsa in ya zo masallaci dan ya taka da kwalba da sauransu, a haƙa rami a hanyarsa in ya zo dan ya faɗa. Duk Allah ya kare shi, wallahu ya asmuka minan nas. Allah ya kare ka daga mutane ya ma'aikin Allah. Allah ya kare shi, ya kuma Allah kotun sarki ya isa masa daga dukkanin sharri. Naka fai naka mustahaqin. Allah ya ce mun isa maka da wanda suke masu izgili, duk an kare ka, wannan izgilin ya koma kansu. To shine abin da ake nufi, wasu malaman abin da suka faɗa kenan. Wal muradu bi zalika wa in kana al-kitabu muwajjihan ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam jami'un nas wa annahum yalqawna min shada'id yawm al-qiyamah wa ahwalihi wa ahwalan. Aka ce ko da kitabun magana ana yi da annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam a aya, to amma kuma wani sama zai shiga cikin aya wanda zai zo a bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na daga cikin mutane, su ma za su ga tsananoni na rayuwa daga wannan sai wannan, bayan ma wannan rayuwa a lahira za su shiga tsananin rayuwa, domin alkiyama rana ce mai tsanani kamar yadda za mu ji a nan gaba yadda ake siffanta ta. Sai Allah ya ce fa ma lahum la yu'minun, me yake damun su ba su yi imani ba. Wa idza quriya alaihimul qur'an, idan aka karanta musu alqur'ani la yasjuduna, ba sa risnawa, ba sa sallamawa. Fama za yamna'uhum min al-iman billahi wa rasulihi wal yawmil akhir wa ma lahum idza quri'at alaihim ayatul lahi wa kalamuhu wa huwa hadha al-qur'an la yasjuduna izaman wa ikraman wa ihtiraman. Ana nufin me yasa, me ya hana su yin imani da Allah da manzansa da ranar lahira? Me ke damun su kuma idan aka karanta musu ayoyin Allah, wannan zancen nasa na Allah kenan, zancen Allah alqur'ani, ba sa yin sujjada don girmamawa ga Allah ko Qur'ani da kuma karramawa da girmamawa ga alqur'ani da Allah, me yasa ba sa yi? To shine wa idza quriya alaihim alqur'anu la yasjudun bal alladhina kafaru yukazzibun. Sai dai waɗanda suka kafurta yukazzibuna, suna ka ma'ana suna ƙaryatawa ne. Aka ce wa hadha min sijjiyati at-takdhib wal inad wal mukhalafati lil haqqi. Dama yana daga cikin ɗabi'unsu ƙaryatawa da ƙetare iyaka da saɓawa gaskiya. Shine aka ce balil ladina kafaru, kai bar ma dai waɗanda suka kafurta dama ɗabi'a su yukazzibuna, suna ƙaryatawa ne duk abin da za a kawo musu. Wallahu a'lamu bima yu'un, Allah shine mafi sani da abin da suke tattarawa. Mujahid da Qatada suke cewa yaktumuna fi suduri, Suka ce Allah shine mafi sanin abin da suke koyewa a cikin zukatansu, kirazansu. Allah ya kowa sanin abin da kuke koyewa. Sai aka ce fa bashiruhum bi azabin alim, to kai musu bishara da azaba mai radadi. Ai fa akhbirhum ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi anna Allah azza wa jalla kada a'adda lahum azaban alima. Ana nufin ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ba su labari da cewa Allah madaukakin sarki ya tanada musu azaba mai radadi. Sai aka kuma illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amil salihati, suka yi aiki wanda yake na ƙwarai. Aka ce istisna'un munqati, ya'ni lakin alladhina amanu ay bi qulubihim wa amalu as-salihat bi jawarihim. Wannan istisna'i ne aka yi, togaciya ce. Aka ce sai dai wanda ba za su shiga wannan din ba, sai dai waɗanda suka yi imani da zukatansu, har zuciyarsu suka yi imanin, ba da harshe kawai suka furta ba. Sannan wa amilu salihati bi jawarihim, suka yi aiki na ƙwarai da gabansu, to lahum ajrun, waɗannan din suna da lada fil akhirati, ay fid daril akhirah, a gidan lahira za su samu lada ghairi mamnun, ma'ana ghairu mamnun, wanda yake bayan kake ba. Ibn Abbas ce ghairu manqus, ba tawayayye ba. Mujahid da Dahhak suka ce ghairu mahsud, suka ce ba wanda za a yi hisabi ba, ma'ana ba wanda za a lissafa ba, kawai za a ba su ne ajrun ghairu mahsud, ba za a lissafa ba. Kamar yadda Allah yake cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ta dai Allah yana cika ladan masu haƙuri ne ba tare da lissafi ba, za a baka ne kawai, ba za a lissafa ba. To shi yasa aka ce gairu mamnun, ko dai ya zamto lada wanda yake ba tawayayye ba, ko dai ya zamto lada ba wanda yake yankakke ba, ko dai ya zamto lada ba wanda za a lissafa shi ba. Yana ɗaukar wannan. Shi yasa Allah ya ce a da'an gaira majzus a wata aya. To wannan shine ƙarshen wannan aya a taƙaice mai albarka, suratul Inshiqaq, wacce take da aya 23 zuwa ko wasu kuma suka ce 25, kuma makiya ce. Mun ji waɗannan saƙonni da abubuwan da yake ciki. Allah ka ba mu ikon aikatawa da kuma na gyara mu gyara. Yanzu za mu shiga sura ta gaba insha Allah, a suratul Mutaffifin kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura, suratul Mutaffifin, makiya ce ko madaniya? Wasu malamai sun ce makiya ce, wasu kuma sun ce madaniya ce. To amma madaniya din ya fi rinjaye saboda hukunce-hukuncen da suke ciki na awo da sauransu, wanda zai fi a dacewa a ce mata madaniya din. Duk da akwai magana malamai sun ce makiya ce, sun ce madaniya. Za mu ji hadisan da aka kawo da kuma bayanai da aka kawo wanda za ka ga sun fi rinjaye da cewa madaniya din ce. Tana da ayoyi 36 wannan sura mai albarka. Sai Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Wailun, azaba, wani shine azaba ya tabbata lil mudaffifin, ga wanda suke masu tawayewa wajen awo kenan, wanda zai tafifi, zai zamto yana tawaye mudu, to su ne azaba ta tabbata ga irin wannan. Yana shiga ɓangaren abubuwa da yawa, ba sai lallai abin da za a auna a da mudu ba ko da sikeli, yana iya ɗaukar duk wani abu da za a ce aiki ne amma ba ka cika yadda ya kamata. Kamar wajen aiki ne aka ɗauke ka amma kana yin taɗififi, kana kwangi wajen wannan aikin, Ba ka cika aikinka, ba ka zuwa akan lokaci, kuma za ka tashi kafin lokaci ya cika. Duk wannan ya zai shiga ƙarƙashin aya. Da duk wani haƙƙi da yake kanka aka yi, ma'ana aka ɗora maka kai ƙoƙarin ka cika shi, ba ka cika shi. Na ciyarwa ne a ɓangaren 'ya'yanka da iyalanka, ba ka ciyar da su yadda ya kamata, yadda Allah ya ɗora maka, to ka yi taɗififi, wai ma'ana wailul mutaffifin. Azaba ta tabbata ga masu tauyewa, tauye abincin 'ya'yansu, tauye abincin matansu, ba sa ba su abinci yadda ya kamata, kuma suna da hali da za su ba su. Duk yana shiga ƙarƙashin aya. Aka ce allazina idan talu ala nas, su ne waɗanda idan za su nemi awo, mana idan za su auna daga mutane, yastawfun, sai su nemi a cika musu, sai sun tsaya tsayin daka, in za a auna musu dole sai an cika musu mudu, sai an cika musu kwano. To shine allazina idza talu ala nas, su ne waɗanda idan za su auna, za su nemi awo daga mutane, za su nemi a cika musu. Wa idza kaluhum, idan kuma su za su auna musu, kamar ɓangaren abin da ya shafi zakka kenan, kalu aw wazanuhum, ko kuma za su auna musu da skeli, ya ma'ana yukhsirun, sai su tauye wannan awatin da su za su bayar, ba su za a auna ba. Ala yazunnu ulaika, aka ce shin ashe waɗannan ba sa da zaton cewa annahum mab'uthun, cewa su za a tashe su bi yawmin azim, ga wata rana mai girma, ita ce alkiyama, ba sa wannan zata. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsayu ga ubangijin halittu gaba ɗaya. To me yasa ba sa tuna wannan har suke wannan ayyuka na sharri? Ko an halakar da al'ummatai da yawa dalilin wannan, saboda me? Tawaye mudu da rashin cika mudu. Wannan babban sako ne, yana daga cikin alkaba'ir, manya-manyan sako. Duk saƙon da za a faɗi narko a kansa, ko azaba, ko la'anta, ko a ce an yi alkawari wanda zai shiga wuta akan kaza, to wannan sunansa alkaba'ir. Kamar da aka ce wailun lil mutaffifin, azaba bone ya tabbata. Ko dai zanto wailun a fassara guda biyu ce, aka ce wailun wani kwani ne, wani rami ne a wutar jahannam, ana kiransa da wailun din, za su shiga wannan. Ko kuma wata azaba ce ta musamman lil mutaffifin za ta tabbata ga masu tawayewa, da aka ce fawailun lil musallin allazina an salatihim sahun. Kaga ta ma ce fawailun lil musallin, wannan azaba ta tabbata ga masu sallah, ko dai zanto wannan kwarin za su shiga wannan kwarin wutar ga wanda suke masu wasa da sallar su, allazina an salatihim sahun, su ne wanda suke rafkana game da sallolinsu, ba sa yin sa akan lokaci, ba sa cika su. A wannan sura mai albarka, suratul mutaffifin, an rawaito hadisi daga Ibn Abbas. Kala ya ce lamma qadima annabi sallallahu alaihi wasallam al-madinata kanu min akhbasin nas kailan. Kaga wannan hadisin ya kara tabbatar da Madina madaniya ce kenan ko? Aka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je garin Madina, mutanen a daidai wannan lokaci na Madina sun kasance su ne mafi munin auna abubuwa, sun fi kowa muna na awo, ba sa cika awo. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da cewa wailul lil mutaffifin fa hasanu alkaila ba'da zalik. To a wannan lokaci sai suka dawo, sai suka kyautata awansu, tun daga aya ta sauka. Amma da sun fi kowa muna na awo, auna abu. Da aya ta sauka, sura ta sauka gaba ɗaya, to sai suka dawo suke kyautata awansu. Duk abin da za a auna sai su kyautata, suka daina wannan ɗabi'a ta tauye wannan mudu. Bayan an ce wailul lil mutaffifin alladhina idza 'ala an-nas yastawfun, a da ƙarshe can da aka ce yau mai kuma nasu da rabbil alamin, al-muradu bi tadfif shine huna al-bakhas fil mikyali wal mizan. Ana nufin tauyewa da mutum zai a cikin abin da zai auna da kwano ko kuma abin da zai auna da sikeli, ta hanyar bil izdiyadi idza qataza minan nasi wa bin nuqsani idza qada. Ana nufin idan mutum ya zo yana neman bashi a wajenka, zaka ce to ba ni bashin shinkafa kwano 10, to sai baka kwano 8, ya rage maka. In ka zo kuma biya, sai ka biya shi kwano 10, biya na ɗauka wani da zai baka bashi, in ta hanyar bashi ne zai rage ma.
Ya baka kwano 8 ko 9, amma kai kuma an ka zo biyan sa 10 za ka biya shi. Shine fawailul lil mutaffifin ya shiga wannan. Ko kuma ya zamto riba da ake magana riba al-fadl, ko wacce take riba ziyada ita ce ta fadl din. Idan na zo zan karɓi bashi wajenka 20,000 nake so ka bani, to sai in ce to amma da sharaɗin idan za ka biya da bashin 22,000 za ka biya ni, sai ka ƙara mu wani abu ko 21 ko da biyu. Kaga wannan haramun ne, riba ce, bai halatta ba kwata-kwata, ba a ƙari. To kaga shine abin da wasu malamai suka fassara, zai zama to tauye mudun idan ya zamto za a auna ko dai ta hanyar bashi a ba su, in za su dawo da shi su dawo da shi cikakke. Alladhina idan talu ala nasi yasawun ay minan nasi, idan suka nemi awo za a auna musu daga mutane, yastawun sai su nemi a cika musu. Ya kuzuna haqqahum bil wafi wa za'id, za su nemi a cika musu haƙƙin su cikakke, har su nemi a ƙara musu a kyauta musu. Saboda me? Daga wajen mutane ne. Auna mun, ka cika mun kwano mana, ka cika mun kwano, ka ɗan ƙara mun mana, to sai su nemi a cika musu. Shi yasa da akwai algus da ake yi, ko har yanzu ma wasu a kasuwannin suna yi irin kwanan nan da ake auna mudu ɗin nan, sai a lotsa ƙasansa, a doko ƙasansa, sai ya taso ko kagan ya taso ba zai iya ba da yawa. Maimakon a bar shi a yanda yake a lotse, sai a lotso ƙasansa. Kaga in za a auna kwano ɗaya zai ci kwano, sai a auna su biyu kenan. Sannan kuma akan iya yin a tauye mudu idan aka zo kamar da aka ce 'yan kasuwa wasu daga ciki shinkafa ce buhu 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 20 ko 30 ko 100, za a zo sai a ɗan a kwakwance ta, a kwakwarke ta, a ciccire gwana-gwane ko a kwano ɗaya sai a tashi wasu buhunhuna sai a ɗinɗinke. Maimakon a bacci yadda take a cikin nan, sai a bubbuɗe a yi wasu buhunhunan na musamman a yi. Kawai dalilin mutaffifin ko azaba ta tabbata ga masu tauyewa, ga masu tauye mudu. A cika mutane abin da ya kamata, duk abin da za a auna kada a tauye. Duk wata hanya da za a bi ta dabara domin a cuci mutane ko a ha'ince su, wannan haramun ne, shine ta fiqi. A cikin fiqh da littafai na hadisi irin su Umdatul Ahkam sun karanta da yawa a cikin kitabul buyu ɓangaren kasuwanci, za ka ga an kawo nau'o'i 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 irin na kasuwancin da ya haramta. Akwai muzabala, mukhabara ko munabaza ko mulamasa. Duk wannan nau'i ne na kasuwanci. Za a ce akwai mulamasa, kasuwanci da ake nada, sai a ce to riga ce za a ce rufe idan ka sai ka zo ka shafa ko ka ɗauko bayan ka biya 10,000 misali ko 20, je ka shafa, ka je ka ɗauko wacce ka ɗauko, in ka ɗauko ya 5,000 shikenan an cuce ka. In kuma ka ɗauko wacce ta fi kuɗin ka shikenan mulamasa kenan. Za a ce rufe idan ka shafa ka ɗauko, in ka duk wacce ka ɗauko shikenan kasuwanci ya kullu. Kaga wannan cuta ce, musulunci sai hana. Akwai munabaza, za ka zo za ka sai fili ko gona, sai a ce to ɗauki wannan dutsen ka jefa, ka ba da miliyan 1, iya inda wannan dutsen ya kai to shikenan iya inda ka siya kenan. In taki ɗaya ne, taku ɗaya ne, shikenan dole nan za ka ɗauka. In kuma ka wuce ma inda yake ana jefa a siya a miliyan 1 shikenan za a ban maka. An gane ko? Za a ɗauka a jefa, ko dai a cuci mai siye ko mai siyarwa. An yi wannan, musulunci ya zo ya hana. Akwai wanda yake a bai'ul habalatil habalati, shine kasuwancin da za a sai da dabba ƴar ciki, kamar misali taguwa ce za a zo a siye ta, sai a ce to wannan taguwar sai ta haihu, ita ma wacce aka haifa sai ta haihu, to wancan yar za a siyan maka. Kaga kasuwancin garari kenan ko habalatul habala. Sannan kuma akan iya kasuwancin shi ma kifi a cikin ruwa, a ce to na siyi kifin nan da yake cikin wannan kofin 10,000, ka je ka kamo min shi, sai na ka faɗa na baka kuɗin, ya je kamo, ɗaya ya kamo shi ke, in biyu ya kamo shi ke, to ka in ma bai kamo ba ya ci kuɗin ka shi kenan, ya gama ya cuce ka. Ko kuma a ce ga tsuntsaye ne yana suna yawo a sama, in ka kamo zan baka 10,000, gashi na baka 10,000, je ka kamo min wancan tsuntsun, cinikin wuri a sama ko, sai a ce to je ka kamo tsuntsaye, in ka kamo shi kenan, in ba ka kamo ba shi kenan ka ci kuɗi. To shine mudaffifin ɗin duk zai shiga ƙarƙashin wannan wailul lil mudaffifin, azaba ta tabbata ga masu tauye mudu. Shi yasa a wata aya Allah madaukakin sarki yake cewa wa awful kayla idza kiltum wa zunubil qistasil mustaqim wala tabqasu nas ashiya ko. To Kaga sai aka ce wa awful kayla idza kiltum wa zinu bil qisas mustaqim zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wata aya Allah yake cewa wa awful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha. Aka ce ku cika ma'auni, abin da za ku auna da adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma tsora wai face abin da za ta iya. Wata aya Allah yake cewa wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, ma'ana ku tsaye da ma'auni da adalci, wala tukhsirul mizan, sannan skeli da ma'auni shi ma kada ku tauye shi, a cika shi. Kaga wannan a cikin ayoyi Allah madaukakin sarki yana gargaɗi, yana kira ga mutane a cika abubuwa. Yana daga cikin tadfifi a yanzu shine a manja ne za a sai da shi, sai a siyo zabibu abin da ake rinawa ja, sai a rina a ƙara shi, sai ya kuma jarka biyu, maimakon jarka ɗaya ne sai a ƙara a zuwa mutane a cuce su. In ka siyo manja zai gan shi ja ja kai ka san wannan jan ba na manjan ba ne, jan yayi yawa saboda me an ƙara shi. Wannan haramun ne, ta fifi ne. Ko kuma a ce abin aunawa ne, shinkafa ce ko dawa, sai a ɗebi rabar tsakoyi kwano biyu ko ba ƙara a ciki, a cika buhun, a ebe tsaban mai kyau, a yi wani buhun don a samu, sai a cicika, sai ka zo sai ga shinkafa duk ƙasa ko wake, kai ta tsintar manya-manyan a duwatsu a ciki, kuma ana sana aka zuba. Duk wannan yana shiga cikin wannan. Sannan 'yan kasuwa masu sai da yadi su ma aka yi wannan, yadi 10 ko yadi 20, za a gan shi talan ɗaya kala ɗaya ce, amma a tsakiyarsa sai a sirka da wani daban, ba kalar wanda ka siya ɗin ba. Sai ka zo an buɗe za a ɗinka ko za a ɗinka yara, sai a ga ai ya bambanta, wancan daban wannan daban, ga mai kyau a sama ga mara kyau a tsakiya. Kaga duk wannan haram. Wai lil mutaffifin ko azaba ta tabbata ga masu tauye ma'auni na kowane ɓangare. Da ƙarshe aka ce a ala yazun ulaika annahum mab'usun, ashe waɗannan dama ba sa zaton za a tashe su li yawmin azim, ga wata rana wacce take mai girma. Ma ya kawo ulaika min al-ba's wal qiyam bayna yaday man ya'lamu sara'ira wa dama'ira fi yawmin azimil hawli kasirul fadai jalilil khadabi min khasri man khasara fihi adkhala naran hamiya. Aka ce ashe waɗannan mutanen ba sa jin tsoro na daga tashin da za a yi musu da tsayi da su a gaban wanda ya san sirrika, shine Allah madaukakin sarki, da abin da aka koya a cikin zukata, a cikin ranar da take mai girman tsananin wahala, ranar da take mai kunci, ranar da take za a shiga cikin wahala da kuma tsananin firgici. Yawmal fazil akbar da ake magana, ranar da za a yi firgici, firgici wanda yake mai girma. Sannan kuma wanda zai asara a wannan rana shine wanda zai shiga wuta wacce take mai kuna. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi ga ubangijin halittu, shine al'alamin din, dukkanin halittun duniya. Ay yaqumu fatan uratan gurlan fi mawqifi sa'abin, fi mawqifi sa'abin harajin dikin dankin alal mujrimi alal jarmi wa yaghshahum min amri Allah ta'ala ma ta'jizu al-qawi wal hawas. Aka ce ranar da za a tashe su zuwa ga ubangijinsu kufatan ba takalma, sannan kuratan matsaraita a tsirara za a tashi kowa ba ka da komai, sannan gurlan masu loba ba kaciya, kowa za a tashi kama ba da ana a wani kalkin nu'idu, kuma yadda aka fara halittar ka an haife ka kana duniya ka zo ba ka da komai, duk a duniya haka ma ka samu komai, ba ka za ka tashi daga cikin kabarinka ba kaya ba kaciya ba takalmi ba komai. To haka domin a tsaya a gaban Allah subhanahu wataala a cikin ranar da take mai kunci, ranar da take mai wahala, ranar da za a shiga cikin tsanani da firgici, ranar wannan alkiyama yau ya kuma nasu bi rabbil alamin. Saboda haka a to shine ranar da mutane za su tashi ga ubangijin halittu gaba ɗaya. Akwai ƙarin bayani a duba da lokaci ya cin mana, za mu takaita a nan insha Allah. Sai gobe in Allah ya kai mu za mu ci gaba da tafsirin wannan sura mai albarka daga wannan aya yau mai kuma nasu ya rabbil alamin. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana.
Ibadu da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan, na daga azumi da salloli da addu'o'i, Allah ka karɓa mana. Allah ka kaddara mu, ka sanya mu cikin wanda za a yanta daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka.
Salamu alaikum.
Na.
Na ce game da wannan ayar da ta kawo na wailul lil mutaffifin.
Na.
Mutumin da zai yi rantsuwa akan kaya ya siye shi kaza, kuma kayan nan ba haka ya siya ba, daidai ne suka eh, ya maka ƙari a kai.
Na. Akan ƙarya. Na.
Ya bin wannan abin yake da kuma mutumin da zai ajiye shinkafa idan shinkafan ta lalace sai ya zo ya ɗauka ya haɗa da mai kyau ya sayarwa da jama'a.
Na. Na. Na.
To ya dai irin wannan bayanin yake?
Na. Mutumin da yake ƙarya cewa ya sai kaya, ya rantsi akan ƙarya, na sai kayan nan wallahi ya rantsi 10,000 na siye su, alhalin kuma 5 ya siya. Dama hadisi ai ya tabbata akan waɗannan. Manzala yake cewa wasu mutane sun yi asara, suna da azaba mai raɗaɗi, Allah ba zai kalle su kallon rahama ba a ranar kiyama. Su ne wanda suke akwai mai yaminul gamus, mai rantsuwa mai turmutsa hancin mai yin ta a wuta, shine rantsuwa akan ƙarya wajen kasuwanci. Wannan an ce za a turmutsa hancin mai yin ta a cikin wuta a ranar kiyama saboda munin wannan. Ba a rantsuwa ba a wajen kasuwanci ko akan gaskiya ne. Ba a sanya Allah ya zama to shine abin da zaka kasuwanci da shi. Wala taj'al Allah urdatan li aymani an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kada ka sanya Allah shine ko akan gaskiya ne ba za ka rantsa. Mafi munin ka rantsi akan kasuwanci akan ƙarya, wallahi kaza na siya alhalin ƙarya ne, mafi muni kenan. Sannan kuma mutumin da zai yake tambaya zai sai shinkafa sai ta lalace, ta yi expire gaba ɗaya, to sai ya ɗauko ta ya cakuɗa ta da mai kyau ya je ya siyo da mutane. Ai ya shiga ta tafi, ya shiga cikin fawailul wailul mutaffifin din da aka magana. Ko azaba ta tabbata ga masu auni kamar nan tauye mudu ko ma'auni, ko duk wannan ba wai sai an tauye mudun ba, a'a, a ɗauko a sayo da mutum abu mara kyau zai shiga ƙarƙashin aya. Ko da an cika ma kwano, to amma kuma abun bai da kyau, expire ne, sai mutane sun zo sun ci sai su ture da guda, sai rashin lafiya, sai kwalara da sauransu. Saboda me? Hatta masu shaguna, abubuwan da yake na gwangwanin nan an san abu ya expire daga shekara kaza zuwa shekara kaza, kuma an san ya lalace, a saiwa da mutane, wani baya dubawa. Shi yasa yana da kyau in ka san irin wani abu ka duba shekara nawa aka ba shi zuwa kaza zai expire. Kar ka zo kawai ana kawowa ka buɗe ka fara amfani da shi, ko sai ga an ce ai gida duk an ture, rashin lafiya ta kama. Saboda me? Ba a lura da wannan. Wani ya sani da ya asara gwanda ya saboda mutane abu expire su zo su cutu, ya cuce su, kaga ya shiga wailil mutaffifin wannan da sauran dai abubuwa. Gobe za mu faɗaɗa insha Allah, za mu bayani a kan wannan mutaffifin din insha Allah. Allah ka dace da mu. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka yaye musu. Wanda suka mutu daga cikin al'umma musulmi baki ɗaya, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya, ka sa ƙarshen makoman mu ya zama aljanna baki ɗaya. Sannan kuma kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci, fitintunin zamani, zahiri da baɗini, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka dace da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa